Yauwa to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu ci gaba da tutorial na wato na takwas kenan, wanda in sha Allahu Rabbi za mu yi magana kan yau watan switch statement. Switch statement wanda a ƙarƙashin shi muna da keyword kamar wato akwai case, akwai break, sai kuma default. To waɗannan su ne keyword ɗin da za mu yi amfani da su a wurin switch statement. Sannan kuma shi amfanin switch statement shine instead a last tutorial da muka yi mun yi ne kan if statement da else if da kuma else. Ma'ana ta yanda za ka dinga conditional statement kana yanke, kana decision making da program ɗinka. To instead of kai program wanda za ka sanya if statement kuma sannan ka zo ka sanya, kai ta sanya else if, else if, else if. To instead kawai sai ka yi amfani da switch statement. Shi kuma switch statement zai dinga switching ne when the case happen. Duk lokacin da case ɗin ya faru, to kawai code under the case, duk wani code da ke ƙarƙashin wannan case ɗin shi zai yi performing. For instance yanzu sai in ce misali if ina da if statement gashi nan, sai in ce misali sai in ce if yanzu nan sai na sanya misali string, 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 sai na sanya days. For instance days in sa is equals to, ko da yake bari in sanya int, integer, sai na sanya days, sai na sanya for instance 2 haka. Sai na dawo na ce if statement, a zan yi if statement ina sai na sanya if for instance days is equals to 2. To system dot out dot print line dot today is Tuesday. Today is Tuesday. To kun ga idan kuka lura ga na yi conditional statement da if statement na ce idan days rana ta biyu, ko da yake Sunday, Monday zai kama today is Monday, tunda Sunday ita ce rana ta farko a sati a wannan Sunday, today is Monday for instance, Monday, even though the other kuma me dai ka sanya dai is okay. To kun ga ya sa idan kuma else, else, else sai cewa ne to system dot out dot print line, print line for instance you type a wrong index. For instance bari mu sanya index. Muna da ranaku kala ɗaya, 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 ɗaya har guda bakwai. To idan number days ɗinka da ka sanya ta yi exceeding ɗin bakwai, to za su sanya you type a wrong index. Ma'ana ka sanya out of bound. Number da ka sanya ba ta indicating ɗin wata rana da ke gare mu. To yanzu for instance bari mu je mu running mu gani. Okay. Out cannot be resolved, is not a field. At line 14, system dot out dot okay. Ga nan mun yi shi nan wuraren. Yauwa mun sanya out da double T. Still now dai. Okay. Nan ma print line ban sanya L ɗin ba. Yauwa kun ga ya sanya today is Monday. To for instance yanzu sai na sanya rana in a day, in a working days. For instance sai na sanya rana ta biyar, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday kenan zai kama. Sai na ce to sai nake son in sanya idan kuma ya sanya rana ta biyar to ya koma, idan ya sanya rana ta biyar to ya koma a watan, idan na sanya rana ta biyar sai ya sanya man is Thursday. To kun ga yanzu nan wurin sai na yi else if.
Else if, kun gani ko? Sai in ce days is equals to, for instance, 5. To a wannan condition ɗin idan ya faru, system dot out dot print line today is, let's say, Thursday. To mun gani ko? Yanzu gashi nan. In na je na running zai bani wancan, sai na je na canza. Yauwa, today is Monday ko? To sai na canza value of days ina yanzu, sai na maida shi, for instance, sai na maida shi 5 ɗin. To kun ga zai yi meeting ɗin wannan else if ɗin kenan. Yauwa, kun gani ga nan today is. To instead of ka zo yanzu nan wurin kai ta sanya wannan else if, else if days is kaza ɗin nan is kaza. To akwai hanya mafi sauƙi da za ka yi wannan if statement ɗin da yawa in kana da su. Shine me za mu yi amfani da switch statement. Yanzu za mu ga yadda switch statement yake aiki. Yauwa, yanzu kun ga ga nan muna da days ɗinmu ga su nan wuraren. To kawai da ka tashi shi yanda ake syntax ɗin shi, bari ka gama switch, switch, kun gani ko? Ga nan ya kama switch, okay, a nan shi ne na rubuta shi ba na rubuta ba. Switch, sai ka buɗe bracket, sai ka sanya expression ɗin abunka. To yanzu kawai abin da zai dinga canzawa, za a dinga switching ɗin shi. Kun ga yanzu days kenan ko? To daga nan sai in buɗe block ɗina. Na buɗe block ɗina. To daga nan kawai sai in fara cases. Kawai zan ce case one, lokacin da sai in sanya wannan colon ne a nan wuraren. To daga nan wuraren yanzu sai in sanya abin da zan sanya, sai in sanya abin da zan sanya case one. Wannan case ɗin shi ke cewa lokacin da days ya juya zuwa ɗaya, to wannan code ɗin na ƙasa yayi printing. For instance, sai in sanya, zan yi shi indentation, zan sanya, for instance, system dot out dot print line today is Sunday. Yauwa, to kun gani gashi nan wannan case ɗaya kenan. To sai na sanya, sai in je, for instance, case number two. Sai in je case lokacin da kuma days ya juya ya koma biyu, ya koma biyu, to system dot out dot print line today is Monday. Yauwa, to kun ga gashi nan today is Monday ko? Sai na je na ce case three, case three. Shi kuma lokacin da case three ya kasance in days ɗina ya juya ya koma three, to system dot out dot print line dot print line today is Tuesday. To kun ga haka ko? To haka za ka yi kawai kai ta yin su cikin sauƙi. Sai mu je yanzu idan na ce when it turns to when days meet four. Yanzu kuma sai ce to system dot out dot print line haka dot print line today is Wednesday. Wednesday. Na sanya kuma semicolon ɗina gashi nan. To kun gani ko? Sai na je na ƙara wani case in ce when it turns to case five, when it comes to case five, to system dot out dot print line dot print line today is Thursday. Yauwa, to gashi nan. Sai na je ga case ɗina na gaba, case six, na ce when days kuma turns to case six, to six, System dot out dot print line today is Friday. Ko? Yauwa to gashi nan. Sai na je na ce case 7. When it turns to case 7 kuma to system dot out dot print line of nan na ba daidai ba dot out dot print line open bracket today is Saturday. To ga nan today is Saturday. Today is Saturday. To gashi nan kun gani muna da case guda bakwai. To duk lokacin da na canza wannan value ɗin na days, to abin case ɗin da ya kasance in 4 na canza, to wannan abun zai koma is Wednesday. To amma akwai wani abu da nake so ku lura da shi shine yanzu ko da na sanya number, to sai ta kai ni ya kawo ni har case 7. Shi babu ruwan shi yanzu automatic da na sanya. Kun dai ga yanzu case 5 na sanya, days 5. Wait. Yanzu case 5 na sanya, to wannan abun na ƙasa, wannan today is Thursday ɗin shine zai yi running. To amma idan na yi yanzu zai kai ni har case 7 saboda akwai abin da ban saya ba. Okay, ga system cannot resolve. Okay, nan wurin system ɗin nan na yi ba daidai ba. Wurin system, yauwa nan wurin system, yauwa. Gashi nan na gyara, mu gani. Yauwa kun ga nan yanzu kawai daga ta biyar ɗin, daga ta huɗun, ta biyar ta shida duka ya kawo min ita. Daga ta biyar ɗin kun gani? Daga shi wannan Thursday, Friday, Saturday. To yanzu idan na maida shi 1, idan na maida shi 1 still now haka sai ya kawo min su duka. Yauwa gashi nan ko? To idan na yi printing yanzu sai ya kawo min su duka. Yauwa kun gani tun duka ya kawo min su. To me ya sanya bai kawo min iya number, iya abin da nake so? Iya case ɗin da kawai nake so, sai ya dinga kawo min sauran case casen. Matsalar shine ban yi amfani da wannan. Kun ga yanzu na yi amfani da switch statement case, to ban yi amfani da wannan break keyword ɗin ba. Duk wanda ake amfani da ita duk ƙarƙashin case sai ka sanya break kawai, ma'ana lokacin da wannan condition ɗin ya faru to kawai zai tsaya daga nan. To yanzu kun ga na sanya break ko ƙarƙashin kowane layi na wannan sai yanzu in sanya break. Ma'ana ina nufin idan wannan condition ɗin ya faru to kawai da ya gama running ɗin code ɗin da ke ƙarƙashin shi kawai sai ya tsaya. Yauwa gashi nan yanzu ma haka zan yi break. Sai yanzu shi ma wannan number 4 ɗin sai in sanya mai break. Sai in je shi ma ga wannan case 5 ɗin shi ma in sanya mai break. Break. Yauwa to sai in je ga case 6 shi ma sai in sanya mai break. In je ga case 7. Case 7 ɗina shi ma sai in sanya mai break. Break. Yauwa to kun gani ko? Gasu nan. To yanzu duk abin da na sanya kawai ranar nake so. Kun ga yanzu a case 1 wata rana ce ta Sunday. To yanzu idan na running kuma days ɗina yana daidai da 1 yanzu. To idan na yi haka zai bani kawai only Sunday. Kun gani today is Sunday ya tsaya. Bari in je ga case 3. Me case 3? Kun ga is Tuesday ko? To idan na zo canza days ɗina na sanya 3 zai gwada min today is Tuesday. Yauwa today is Tuesday kun gani? In na zo yanzu kamar ga Friday case 6, case 6 shine Friday ko? To in na koma zan canza value of days ɗina sai in sanya 6. Sai in sanya 6 sai in je in yi running. Kun gani today is Friday. To wannan haka yake. To amma yanzu sai na sanya for instance sai na sanya 8 kuma duka the highest value nawa is 7. To amma sai na sanya 8 kun ga ya exceeding ya wuce kenan. To yanzu bari in running mu gani.
Kun gani bai gwado man komai ba, kawai ya tsaya haka nan. To idan ina son ya dinga gwado man wani abu, sai in zo sai in yi amfani da shi wannan statement ɗin na ƙarshe, wannan default ɗin nan wannan. Sai in zo a ƙarƙashin wannan case ɗin na ƙarshe sai in sanya default, default haka, sai in sanya system.out.print line, print line you type a wrong index. Ma'ana index ɗin da ke gare ni 1 to 7, mutum ya sa wani ba ya sanya wanda ba daidai ba. To shi dama no need ɗin baya buƙatar break saboda shi shine last wannan default ɗin. To yanzu duk wanda ya sanya, idan na sanya 8, kun ga yanzu ban da 8 a cikin cases ɗina. To yanzu zai gwada min wancan saƙon na default. Kun gani you type a wrong index. Haka in na ƙara na sanya misali na sanya 18. Kun ga ban da 18 ciki tunda 7 dai duka na tsaya. To shi ma haka you type a wrong index. Amma ina canzawa na sanya abin da ke gare ni, ina da wani value, for instance na sanya 4. Ai ina da rana ta 4. Today is Wednesday. Kun gani ko? To wannan shine switch statement. Switch statement yana taka rawar gani sosai wurin yin programming mai decision making wanda yake yanke abin da zai faru a lokacin da condition ya faru. Wannan ke nan a taƙaice. Yauwa, to Allah sai a yi mana liking, a yi mana sharing, a yi mana wato subscription domin ƙarfafa mana gwiwa wurin ci gaba. In sha Allahu za a kai har a inda ake so. Wani zai damu ya ce to he rubuta code kawai ake yana kaza, babu wani GUI ko wani abu something like that dai graphical in the user interface. To ko da yaushe dai mafari sai an bi shi ga hankali. Yanzu aka fara ba a san ranar gamawa ba, in sha Allahu za a kai har inda ake so in dai an yi haƙuri. Allah shi taimake mu.